Minista Muhammad Idris ya yi kira ga matasan Najeriya da su ƙauracewa shirin zanga-zanga da suke shirin fara gudanarwa.
Abubuwa da dama da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shugabanta da majalisar zartarwa ta ƙasa take ta yi, kaga ana ta yi tun yau wajen shekara ɗaya kenan. Ba zanga-zanga aka yi aka samu wannan abubuwan ba.
Ma'aikatar tsaro ta ƙasa na ƙoƙarin ganin shawo kan dukkanin matsalolin da ka iya tasowa a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga wadda wasu daga cikin matasan Najeriya ke ƙoƙarin fara gudanarwa a gobe Alhamis. Mai Martaba Sarkin Zazzau ya yi kira da a samu ƙwaƙƙwaran haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar nan.
Shaye-shayen ƙwayoyin nan bai da wani rana. Shi yasa muke kira gare su da su yi ƙoƙari su bari.
Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabiu Bello, ga kuma cikakkun labaran. Ministan ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa, Muhammad Idris, ya yi kira ga matasan Najeriya da su ƙauracewa gudanar da zanga-zangar nan da suke shirin farawa a gobe. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da aka yi wani taron manema labarai wanda ya haɗa da ministoci daban-daban daga ma'aikatu daban-daban na tarayyar Najeriya. A lokacin da ake gudanar da wannan taro, ministan ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take yi wajen shawo kan wasu daga cikin matsalolin da al'ummar Najeriya ke fuskanta, inda kuma ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin ta yi wajen samar da shirye-shiryen da za su taimaki matasa a Najeriya, musamman ma shirin nan na ba da tallafin karatu ga ɗaliban Najeriya.
Na farko dai ka san dimokuraɗiyya ake yi, ba ka iya tilasta ma mutum. Kullum aikin wanda ke shugabanci shine ya jawo hankalin mutane da yake shugabanta ga wasu abubuwa da shi yake gani da watakila su ba sa gani. Amma kamar yadda gwamnati take ta kira, ba mu ga ma amfanin wannan zanga-zanga ba. Kullum nakan ce to ai shi shugaban ƙasa ma ai ya riga ya shiga gaba ya ma mutanen ƙasa zanga-zanga. Misali wannan harka na local government, wato samun 'yanci da aka kama local government. Ai kaga ai ba sai da aka yi zanga-zanga aka yi wannan ba. Wannan shiri da aka yi misali na ba 'yan makaranta bashi su biya kuɗaɗen makaranta, da kuma har wani abu na tukuici da za su sa a aljihu su riƙa cin abinci, ai ba wata zanga-zanga da aka yi aka samu wannan. Maganan CNG da ake, abubuwa da dama da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shugabanta da majalisar zartarwa ta ƙasa take ta yi, kaga ana ta yi tun yau wajen shekara ɗaya kenan. Ba zanga-zanga aka yi aka samu wannan abubuwan ba. Kuma wasu abubuwan an yi shimfiɗa mai kyau kamar da shi ministan budget ya faɗi, abu ne ya ɓaci ya daɗe da lalacewa. Yanzu aka ɗauko tushe aka aza, wato tubalin gini. Dole wani wuri kamar in gini kake yi, wani wuri ka barshi ya bushe, sannan ka ɗora tubali ka barshi ya zauna ka ci gaba. To haka gina ƙasa take, haka gina tattalin arzikin ƙasa yake. Ba abu ba ne da za ka ce bari ka yi sha yanzu magani yanzu. Wasu abubuwa da ake na sha yanzu magani yanzu kuma ai akwai su. Misali tallafin da ake badawa na abinci, misali kwanakin baya can wurin ka tuna an ba da kayan abinci an rarraba a cikin watan March kenan, March da February da watan Maris. Sannan kuma kwanan nan bai wuce sati 3 ba, kowace jiha an ba ta mota 20 na shinkafa ta raba kyauta. Sannan kuma ga wani shiri da aka sake ɗaukowa wanda za a sayar da shinkafan nan a farashi 40,000 40,000. Mun san cewa shinkafar da ta riga ta hau. To duka abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake son ya yi shine a tabbatar da mai ƙaramin ƙarfi talaka shine ya mori wannan gajiyar irin wannan shirin. Ba shiri ba ne da aka ɗauko saboda wani wanda ke da arziki ya je ya ƙara saye wannan abinci ya sake maidawa a kasuwa a saida shi da tsada. Shi yasa bai yiwuwa a je kawai yanzu a shiga kasuwa da shi kawai a fara saida. In aka yi haka yanzu yanzu to sai shinkafar nan za a yi wanda ake son shinkafar nan ya samu ya amfane shi, kaga kenan ba zai amfana ba. Dole aka ɗauko shiri mai ƙwari wanda Yadda duk yadda za a yi ba za ka sayi abin da ya wuce abin da kake buƙata ba. Saboda wannan abu kowa ya samu. Wani abu ne wanda bai yiwuwa a ce gwamnati ta ba da abinci da kowane ɗan ƙasa zai samu. Wannan tallafi ne, amma misali idan ana yin haka, kowa na yin haka, gwamnonin jihohi suna yin haka, shugabannin ƙananan hukumomi suna yin haka, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to kaga za a samu sawaba, za a samu sauƙin wannan al'amari. Amma abin da zai kawo mamu sauƙin misali na rayuwa ba kawai wajen tallafi ba ne. Shi yasa shugaban ƙasa tun da farko ya zuba kuɗi sosai a harkar noma. Aka ɗauko shiri, shine maganar da shi mai girma shi ma ministan bajet ya yi bayani a kai. An ɗauko shirye-shirye na ba wai kawai maganan noma na damina ba, noman rani. Kullum nika yi misali, ka je jihar Jigawa ka ga abin da ake yi, ka je jihar Kebbi ka ga abin da ake yi, ka zo Niger ka ga irin turban da ake son shi ma a sa, da jihar Benue da wasu jihohin Najeriya gaba ɗaya, domin a samu yalwan abinci a ƙasar nan baki ɗaya. Bai yiwuwa a ce kullum wai a riƙa harka na tallafi. Tallafi wani abu ne na gaugawa da ya taso wanda kuma gwamnati take badawa domin a samu sauƙin raɗaɗin da aka shiga, amma ba shi ba ne wato abin da za a ce an dogara gare shi. Dole fa ne fa a je a yi noma. Kuma noman nan an san irin ƙalubalen da ake da shi, musamman na harkar tsaro, wanda shugaban ƙasa da jami'o'in tsaro sun mai da hankali a kai ƙwarai da gaske a samu a kori wa'annan miyagun mutanen da suka hana manoma su je gona. Idan fa ba gonan nan aka samu aka je ba, to gaskiya wannan shirin na tallafi ba zai isa ba. Gwamnati ta san da haka, shi yasa take mai da hankali wajen kawo shiri wanda yake zaunanne, wanda kuma yake za a ci gaba da dogaro gare shi domin ƙasa ta samu yalwar abinci. Duk ƙasar da fa bata da abincin da ya ishi mutanenta, to fa akwai sake. Kuma gwamnati ta san da haka, shi yasa ake ta wannan shiri.
Amma ranka ya daɗe, su mutanen nan sun kasa, saƙon ne yake zuwa musu a kaikaice ko dai akwai
Wato akwai rina ne a kaba. Wani ya riga fa ya riga ya sa ran shi, ko me za ka faɗa masa ya riga ya sa ran shi ga abin da yake son ya yi saboda wata manufa na daban. Wannan gwamnati an zaɓe ta ne ta shekara 4, shekara fa ɗaya kacal ta yi da yanzu da wata 2. Don Allah mutane a yi haƙuri mana, in ma ba ka son gwamnati ai akwai lokaci na zuwa, sai ka koma yadda ka zaɓi gwamnati na sai ka koma ka ce kai baka yadda ba. Amma kullum ka ta adawa da abun da kai ka san cewa gaskiya ne, ai kaga haka bai kamata ba. Su kuma waɗannan matasa, da Allah su riƙa bi a hankali, kada a yi amfani da su wajen cimma wasu buri. Amma buƙatunsu na gaskiya wanda gwamnati ta tantance na gaskiya, ai gwamnati tana riga ta riga ta ɗauki ƙuduri, kuma an riga an ɗau hanya, an ɗau saitin gyaran wa'annan abubuwa. Amma kamar yadda na yi magana da farin, bai yiwuwa abun da ya daɗe a ruɓe, gina ƙasa ko kuma gyara tattalin arziki na ƙasa, kowace ƙasa ce ba ma Najeriya ba, ba wani abu ba ne da zai yiwu cikin shekara guda ko kuma cikin wata 14. Saboda ai an daɗe ana shiga cikin wannan abun, ana ta lulluɓe shi, ana ta lulluɓe shi. To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce lokaci ya yi na wannan a fito a fuskanci gaskiya. Idan za a yi gyaran nan, a tsaya a yi gyaran nan, kuma gyara dama yakan ka zo da wasu 'yan wahalhalu na wucin gadi, wanda shi ne muke ciki a yanzu. Shi yasa gwamnati kuma take duk iyaka abin da za ta yi don a rage wannan raɗaɗi ga mutane, a kawo sauƙi. Kuma kira da ake shi ne mutane su ƙara haƙuri, don Allah su zo su ƙara yadda su yi amanna da gwamnati, su ba da lokaci duk wa'annan shirye-shirye da aka ɗauko a ga cewa lalle sun kai ga inda ake son a kai, sannan mu kai ga more su. Bai yiwuwa kawai a ɗauko abu kawai, abin da Turawa ke ce mai sharp sharp, kawai a ga abu ya yiwu kawai an wuce. Magana ce ta gaskiya ake fuskanta.
Akwai masu nuna tsoron a yi taka tsantsan da abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe, alal misali Kenya ga Sudan da sauransu. Ku ya kuke fahimtar al'amarin?
Ai dole ma a yi wannan taka tsantsan ɗin. Lokacin da aka fara shiri na Sudan misali, ai kaga an fara ne da wasu mutane musamman ma matasa suna cewa ba su yarda da gwamnati ba, akwai matsaloli, akwai kaza. Yau ina ƙasar Sudan take? Ba ma Sudan ba, yau ina ƙasar Libya take? Irin halin da suka shiga. Duk.
Duk ƙasashen da aka fara neman gyara aka bi ta hanyar zanga-zangan nan, ina suke? Kwanan nan me ya faru a ƙasar Kenya? Har yanzu an kasa saita ƙasar nan. To muna son Najeriya ta shiga irin wannan hali ne? An riga an ɗauko wannan saiti na shirye-shirye, duk manufofi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shimfiɗar da farko da muƙarrabansa da ke taimaka masa, turba ake son a kafa tukunna. Bai yiwuwa ka ɗora gini ga ƙasa mai danshi baka aza kankare a ƙasa ba. Wannan kankaren ne ake azawa domin a samu gini mai ɗorewa. Abin da ake son a faɗi kenan. In ko ba a yi haka ba, to da sake za ka zo ka yi gini ka gana so na bi ya koma ko ya rushe ko kuma ka zauna cikin gida da ruma. Ba kuma irin abin da muke so ba kenan.
To a nan ma ministan ma'aikatar tsaro na ƙasa Muhammad Abubakar Badaru ya yi kira ga matasan Najeriya da su ƙauracewa gudanar da zanga-zangan nan da ake ƙoƙarin farawa a gobe Alhamis. Inda ministan ya kira da al'ummar Najeriya da su rungumi zaman lafiya da ma sasanci tsakanin su da ɓangaren gwamnati. Ministan ya bayyana haka ne a wani zantawa da ya yi da 'yan jaridu dangane da muhimmancin zaman lafiya da ma samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton.
Organizers of this protest to look deeply and to think deeply and put Nigeria in their heart.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi kira ga masu shirin gudanar da zanga-zangar da su mayar da wuƙan kube tare da rungumar hanyar tattaunawa domin lalubo mafita. Ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bakin ƙoƙarinta domin bunƙasa harkokin tattalin arziki a wannan ƙasa da zai kawo ingantaccen rayuwa ga al'ummar Najeriya. Ministan ya bayyana cewa a ɓangaren samar da tsaro da kare rayukan al'umma, gwamnatin na ci gaba da ƙoƙari ta yadda a halin yanzu aka samu ingantuwar tsaro a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Duba da cewa wasu hanyoyi da dama da da an rufe su sakamakon matsalar tsaro, a halin yanzu an buɗe su tare da gudanar da zirga-zirgar al'umma. Ya bayyana cewa ƙoƙarin ƙara inganta aikin gona da kiwon dabbobi, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙirƙiro da ma'aikatan bunƙasa kiwon dabbobi, wanda hakan zai taimaka wajen ƙara inganta kiwon dabbobi a wannan ƙasa da kuma daƙile matsalar rikicin manoma da makiyaya da ake fama da shi a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Ya bayyana cewa shirye-shirye da tsare-tsaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya da dama mafi yawan 'yan ta'adda a halin yanzu sun miƙa wuya tare da runguman harkokin zaman lafiya, a yayin da kuma wasu daga cikinsu jami'an tsaro suka kama su. Ministan ya ƙara cewa a ƙoƙarin inganta rayuwar al'umma da kuma bunƙasa ilimi, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da shirin baiwa ɗaliban manyan makarantu bashi domin su bunƙasa iliminsu, wanda hakan zai ba da dama ga 'ya'yan talaka marasa galihu su samu ingantaccen ilimi a wannan ƙasa.
A lot is being done. And when you go back to the Renewed Hope Infrastructure Fund, massive infrastructure development is going on in the country. And this is all initiatives that the president initiates so that the economy will blossom.
A ɓangaren samar da kayayyakin more rayuwa kuwa, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ba da kwangilan gina hanyoyi da dama, madatsun ruwa da kuma layin dogo, wanda hakan zai taimaka wajen ƙara bunƙasa harkokin tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma.
The most
Ministan ya kuma ce a halin yanzu gwamnatin ta amince a rinƙa sayarwa matatun mai na cikin gida da ɗanyen mai a bisa naira. Ya kuma ce hakan zai taimaka wajen rage farashin mai a wannan ƙasa. Ya ƙara da cewa sanya hannu a kan dokar mafi ƙarancin albashi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na nuna irin ƙoƙari da yake yi na bunƙasa walwala da kuma jin daɗin ma'aikata a faɗin wannan ƙasa, wanda hakan ya cancanci al'ummar Najeriya su ci gaba da bashi goyon baya domin bunƙasa harkokin gudanarwa a ƙananan hukumomi. Shugaban ƙasan ya yi ƙoƙari wajen ganin an samar da dokar 'yancin cin gashin ƙananan hukumomi, wanda a halin yanzu kuɗaɗen ƙananan hukumomi zai rinƙa zuwa kai tsaye ga asusunsu. Wannan zai taimaka wajen samar da ci gaba a matakin karkara. A ɓangaren bunƙasa rayuwar matasa kuwa, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fito da wani tsari na baiwa matasa masu ƙananan sana'o'i rance da kuma tallafi, wanda hakan zai taimaka musu su ƙara bunƙasa harkokin sana'o'insu.
A yayin da kuma kimanin matasa miliyan 3 ke samun horo a kan fasahohi na harkokin zamani daban-daban. A ɓangaren bunƙasa sufuri kuwa, shugaban ƙasan ya samar da cibiyoyi da za a rinƙa sauya motoci zuwa masu amfani da iskar gas ta CNG, wanda hakan zai taimaka wajen rage kuɗin sufuri da kimanin kashi 50 a wannan ƙasa. Don magance matsalar tsadar rayuwa da kuma abinci a wannan ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da daman masu shigowa da abinci su rinƙa shigowa da shi ba tare da biyan wani haraji ba, wanda hakan zai taimaka wajen rage farashin kayan abinci a wannan ƙasa. Dukkan waɗannan matakai na da nufin ganin an ƙara inganta rayuwar al'ummar Najeriya da kuma kawo musu sauƙi. A don haka ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya roƙi al'ummar Najeriya da su yi watsi da wannan batun zanga-zanga tare da runguman harkokin zaman lafiya, wanda zai taimaka wajen ƙara bunƙasar harkokin tattalin arziki a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani yunƙuri na nuna haɗin kai da goyon baya, masu ruwa da tsaki da kuma mazauna a jihar Katsina sun tattauna kuma sun kawo ƙarshe da kuma cimma yarjejeniyar cewa ba za su kasance a cikin waɗanda za su gudanar da zanga-zanga ba da ake ƙoƙarin farawa. A wani taro da aka gudanar wanda muƙaddashin gwamnan jihar Faruk Lawal ya jagoranta, mazauna jihar ta Katsina sun bayyana cewa ya zama wajibi su haɗu da murya ɗaya domin ƙauracewa shiga zanga-zangar da ake ƙoƙarin farawa a gobe. Wakilinmu Awal Haliru na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Taron na masu ruwa da tsaki, shugabannin al'umma da ƙungiyoyin masu ruwa da tsaki da suka haɗa da ƙungiyar ma'aikatan sufurin mota ta Najeriya da ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya da kuma ƙungiyoyin matasa daban-daban sun tattauna sosai tare da cimma matsaya guda kan zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar. Muƙaddashin gwamna Faruk Lawal ya jaddada illar da ke tattare da zanga-zangar da suka haɗa da asarar dukiya da asarar rayuka da kuma durƙushewar tattalin arziki. Maimakon hakan, ya ja hankalin mazauna jihar da su halarci bikin godiya na shekara-shekara na jihar wanda ake gudanarwa duk ranar 1 ga watan Agustan kowace shekara, wato Yawmu Shukur.
Jihar Katsina, bisa ga abubuwan da ke faruwa yanzu, domin muna da matsalolin tsaro inda muke yaƙi da 'yan ta'adda, musamman a maganar ɗauke-ɗauken mutane da neman fansa da kawo hare-haren ƙauyuka da hana noma da kiwo. Suka ce to gara mu tsaya mu fuskanci wancan al'amarin da yaƙi da mutanen da ke dajin nan, duk abin da za mu tabbatar da zaman lafiya a sauran inda ake zaune lafiya, domin mutane su ci gaba da walwala, kar ya zama an karkatar da tunaninsu ko kuma a wasu abubuwan da ba za su haddasa ɗa mai ido ba.
Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da jami'an hukumomin tsaro da kuma ƙungiyoyin masu ruwa da tsaki. Kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Abubakar Musa ya buƙaci masu buƙatar gudanar da zanga-zangar da su sanar da 'yan sanda domin tabbatar da gudanar da zanga-zanga ta lumana. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Katsina ta sanar da samun nasarar isowar manyan motoci guda 20 na shinkafa da gwamnatin tarayya ta ware ma jihar. An kafa kwamiti don tabbatar da rabon adalci. Gwamnatin jihar ta kuma bayar da tallafin jin kai da suka hada da tallafin hatsi da takin zamani domin rage wahalhalun da mutane ke fuskanta. Auwal Halliru, labarin NTA.
To har yanzu dai a cikin ƙoƙarin da ake na ganin an ƙauracewa gudanar da zanga-zanga ta gobe Alhamis 1 ga watan Agusta, an gudanar da wani taro na wayar da kan al'umma dangane da illolin da zanga-zangar take ɗauke da shi. Wata ƙungiya mai rajin ganin an samar da gwamnati ingantacciya wadda za ta amfani al'umma, wadda aka yi wa lakabi da Nigeria First Project, ita ce ta shirya wani taro na kwana ɗaya a jihar Katsina. Wakilinmu Abidu Yunusa ya ba mu rahoton cewa waɗanda suka halarci taron sun bayyana cewa ba za su kasance a cikin waɗanda za su gudanar da zanga-zangar ba.
Wannan shine abin da zanga-zangar da ba a san waɗanda suka shirya ta ba ka iya haifarwa ƙasa. Tana haifar da lalata ababen amfani, asarar rayuka da kuma raba mutane da muhallansu. Domin kaucewa aukuwar wannan zanga-zanga ta kwana 10 wadda aka shirya yi a ƙasa baki ɗaya, wani rukunin masu rajin samar da shugabanci na gari a Katsina sun shirya taron tattaunawa da jama'a domin faɗakar da su da kuma ankarar da su haɗarin da ke tattare da wannan zanga-zanga domin ƙaurace mata.
A Najeriya a halin yanzu ba mu ce wa'annan shugabanni su nema adalci ba, amma wallahi idan muka yadda kuka yi ta zanga-zangar nan, wallahi ɓannar da tashin hankalin da za mu shiga, wallahi sai ya ninka wannan so 10.
An yi EndSARS, an kakkashe mutane. June 12 an yi kashe-kashe. Wanda suka san abin da aka yi a OPC da sauran sun san yadda zanga-zangar take. So dan me yasa ba mu da hankali za mu ta maimaita abu guda, muna samun kuma result guda?
Mahalarta taron, waɗanda suka haɗa da ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin ɗalibai, ƙungiyoyin mata da mutane masu buƙata ta musamman, sun yi Allah wadai da wannan zanga-zanga da ake shirin aiwatarwa, sannan sun sha alwashin itar da saƙon ya zuwa sauran jama'a.
Da wannan zanga-zangai ɓata gari su fito su wannan ɗin dukiya al'umma, su wawuri dukiya al'umma, su ya kuma juya ya zama wani abu daban. Muna gani a sauran ƙasashe kamar irin su Libya da sauransu, irin wannan zanga-zanga ita ta haifar da durƙushewar ƙasai gaba ɗaya.
Duk abun da zaman lafiya bai ba, tashin hankali ba zai kawo shi ba, saboda babu alkhairi a cikin ta.
Akwai information da ke on the ground cewa akwai waɗanda suke so su yi amfani da wannan zanga-zanga don saboda su kawo su achieving wani ansa abin da suke so.
Yayin wannan taron tattaunawa dai an ɗauki matsaya akan cewa mutane ka iya bayyana rashin amincewa da manufofi da shirye-shiryen gwamnati ta hanyar kiraye-kiraye da ganawa da wakilansu. Taken wannan taron tattaunawa dai shine kada ku amince da duk wata tanzoma. Daga Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
A ƙoƙarin da ake na cimma muradun gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta Renewed Hope, uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta gudanar da rabon kayan abinci ga dubunnan ahali a jihar Bauchi, ciki kuwa har da ƙungiyoyin addinai daban-daban. Rabon abincin dai wanda matar gwamnan jihar Bauchi Aisha Bala Muhammad ta gabatar, an yi shi ne da zummar ganin cewa an rage wa mutane raɗaɗin da suke ciki na matsin rayuwa. Daga jihar Bauchi, wakilinmu Bature Bala Malumfashi ya haɗa mana wannan rahoto.
Mata, marasa galihu da sauran ƙungiyoyin fararen hula da kuma masu zaman kansu na daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafi na matar shugaban ƙasa. Shi dai wannan tallafi wani ɓangare ne na matakan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka don sauƙaƙa ma jama'a halin ƙuncin tattalin arziki da suke ciki.
To ga nan, Ubangiji Allah ya sa za ku yi abin da ya dace. Wanda ya samu mudu 2 ya je ya ba da rabin mudu wa makwabci. Allah Ubangiji ya taimaka. Ga kuma kuɗi daga wajena, 300,000 ne naku.
Waɗanda suka ci moriyar wannan tallafi dai sun yaba ma uwar gidan shugaban ƙasan Oluremi Tinubu da kuma uwar gidan gwamnan jihar Bauchi Aisha Bala Muhammad, wadda ta taimaka ma kowannensu da kuɗi naira 10,000.
Muna farin ciki da wannan tallafi da suka ba mu. Addu'ar mu kuma shine Ubangiji ya ɗaukaka su.
Ce mun gode mata sosai, Ubangijin Allah ya bi tare da su, ya kiyaye su a cikin aikin da suke yi.
Wannan abu da suke ma al'umman Najeriya gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya taimake su, wannan abu da suke Allah ba su iko su ninka.
Uwar gidan shugaban ƙasar ta kuma yi amfani da wannan dama wajen yin kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da ba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu goyon baya da kuma haɗin kai don samun nasarar aiwatar da manufofinta na inganta rayuwar al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Bature Bala Malumfashi.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Hausa. Za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250.
Za a iya aikawa da gudunmawar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmawar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriyar mu ƙasar mu ta gado, Najeriya ba juya cewa, kishin ƙasa ba zaɓi ne.
Wannan zanga-zanga bai kamata mu yi shi yanzu ba, domin akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu lura. Idan ka lura da arewacin Najeriya a yanzu ɗin nan, wahalolinmu suna da yawa. Muna da wahalan tattalin arziki, muna da wahalan rashin tsaro, muna da wahalan tashin hankali a wasu bangarori. To cikin alherin Allah, a cikin kwanaki kaɗan da sun wuce ko watanni kaɗan da sun wuce, yanzu abubuwa sun fara lafawa a Kaduna, sun fara lafawa ma ko a Jos, sun fara lafawa ma a Zamfara, sun fara lafawa a wasu wurare. Da irin sace-sace da kashe-kashe da ake yayi yawa. To in ka fara samun irin nasara ɗin nan, kada wani ya yaudare ka ka koma ka lallace nasaranka da wata zanga-zanga. Domin ai miyagun nan da suna so mu yi zanga-zangar ne, idan mun yi sai su rikitar da gari. Su nasu ma'ana daban, kai kana maganan yunwa ne, kana maganan rashin kuɗi ne, kana maganan kuɗin mai ne, amma su a bata kasa ne kawai.
Shi yasa muna roƙon mutane kada mu goyi bayan su.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Mai martaba Sarkin Zazzau ya yi kira da a samu wani ƙwaƙƙwaran haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki wajen ganin an shawo kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ake fama da shi a tsakanin matasan Najeriya. Sarkin ya bayyana haka ne a lokacin da aka gudanar da wani gangami na wayar da kan al'umma da kuma yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Daga Zaria, wakilin Musa Muhammad Awal ya kuma da wannan rahoto.
Taron wayar da kan jama'an, wanda ƙungiyar Global Peace and Life Rescue Initiative tare da haɗin gwiwar shalkwatan tsaro na ƙasa sun tattaro matasa ne domin nusar da su kan illolin shan ƙwaya da fataucinsa, da cewa ƙwaya shine musabbabin rashin tsaro da ta'addanci a ƙasa. Mai Martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli tare da sauran masu magana a wurin wayar da kan sun buƙaci matasan ƙasar nan da su ƙaurace ma ta'ammali da shan ƙwaya, sannan suka nemi haɗin gwiwa a tsakanin masu ruwa da tsaki domin magance matsalan.
Batun shaye-shayen nan bai da alheri. Don haka muna kira ga yara da har ma manyan da matan aure a daina wannan lalata, don bai da alheri har ga Allah. A addini da Musulunci da Christianity ba inda aka yarda da sha ƙwaya da sauransu. Sannan kuma na biyu, in aka duba rayuwansu ma, irin suna destroying ɗin rayuwansu ne da kansu, shaye-shayen ƙwayoyin nan bai da wani rana. Shi yasa muke kira gare su da su yi ƙoƙari su bari, sannan su koyi sana'o'i na hannu.
Muna zagaya Najeriya yanzu, muna kai wannan saƙon shan ƙwayoyin nan, muna ce gaya matasa su daina, saboda abun ya riga ya ci arewa. This is not the arewa we know. So muna so mu koma da arewa wanda mun sani da. Sako na zuwa wurin matasa su bar shan kwayan nan, baya taimakon su. Su ko su facing makarantansu, su facing abubuwa wanda ya kawo musu cin gaba a Najeriya ɗin nan. Shan ƙwayoyin nan yana lalata arewa, youth na arewa mu. So I think they should focus on what will give them good life.
Shaye-shayen nan idan mun ka tsaya mun ka duba, ban taɓa ji yau ko Guinness of World Record da suke ba da wata kyauta, har yau ban ji wanda dalilin shaye-shaye a ce an ba shi kyauta ba ko an ɗaga wata darajar shi ba. Sannan ban ji wani mutum na farko wanda aka ce yau gashi ya samu ɗaukaka, ko da ya same ta daga ƙarshe sai kaga ya samu naƙasu a tafiyan shi, wanda zai sa wannan shaye-shayen da yake yi ya zama mashi wata matsala a rayuwa wanda ya zama ba lalle ba ne al'umma su kula shi. Saboda haka saƙona a matasa, a guji shaye-shaye, a ji tsoron Allah, a san da cewa akwai haramci daga ɓangaren addini, sannan zai iya lalata rayuwarka, zai iya taɓa ƙwaƙwalwarka, zai iya kuma jawo maka abun ɓacin rai da baƙin ciki a cikin al'umma.
Mahalarta taron, waɗanda mafi yawancinsu matasa ne, sun ɗauki alƙawarin ƙaurace ma ta'ammali da shan ƙwayoyi da kuma kasancewa a sahun gaba wajen wanzar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Domin samar da cikakken ci gaba da kuma ilimi mai amfani ga ɗaliban Najeriya, musamman ma matasa da ƙananan yara, ya zama wajibi a samar da ingantaccen tsaro a muhallin da ake gudanar da karatu, kuma wani iri ne. Wannan ɗaya ne daga cikin irin kalaman da babban hafsan askarawan Najeriya Christopher Musa ya bayyana a lokacin da aka gudanar da wani taro na ƙarawa juna sani wanda ya gudana a jihar Kaduna. Daga jihar Kaduna, wakilinmu Muhammad Haruna ya aiko mana da wannan rahoto.
Kamar yadda masu salon magana ke cewa ilimi shine jigon ci gaban kowace ƙasa. A daidai lokacin da 'yan ta'adda ke kai hari ga makarantu, jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohi da suka fuskanci wannan matsala.
Ban yarda ba.
A bisa tsarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kyakkyawan fata a wannan ƙasa, wannan taron bita na da nufin tattauna hanyoyin da za a tabbatar da tsaro a makarantu domin samar da ci gaba ta hanyar faɗakar da sauran masu ruwa da tsaki da suka haɗa da malamai da kuma iyayen yara domin ɓullo da sabbin dabaru akan yadda za a tabbatar da tsaro da inganta koyarwa. Babban hafsan askarawan Najeriya Janar Christopher Musa da jami'in shirin tabbatar da tsaro a makarantu sun bayyana mahimmancin samar da tsaro a makarantun wannan ƙasa a daidai lokacin da suka bayyana buƙatar samun haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki.
Kwamishina mai lura da ma'aikatan tsaron cikin gida a jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya nuna mahimmancin tabbatar da tsaro a makarantu, inda ya nanata ƙudurin gwamnatin jihar na samun haɗin gwiwa.
Wata ƙasa wadda take ansa sunar ƙasa, ci gabanta da kominta ya alaka ne, ya ta'akali ne akan maganan ilimi. Sai da ilimi shine za a gina ƙasa, sai da ilimi shine za a bunkasa harkar kiwon lafiya, sai da ilimi shine za a bunkasa harkar gine-gine da sauransu.
A lokacin taron an ƙaddamar da babura da kuma waɗanda ke ɗauke da bindigogi da nufin ganin an ƙara inganta sintirin tabbatar da tsaro. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta karɓi wani ƙudiri da ke neman a sabunta hanyar da ta tashi daga garin Ningi zuwa garin Bura. Wannan na ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da ɗan majalisar da ke wannan yanki ya gabatar a gaban majalisar, inda ya bayyana cewa wannan hanya tana cikin mummunan yanayi wanda hakan ke haddasa haɗurra da dama da kuma kawo matsala wajen harkokin sufuri a wannan yanki. Abdullahi Aminu na da ƙarashin rahoton.
Fiye da al'ummu 10 ɗan majalisa mai wakiltar gundumar Burra Tanko Ibrahim ya lasafta daga cikin al'ummun da suke fuskantar matsaloli daban-daban a sakamakon rashin kyawun yanayi na wannan titi daga Ningi zuwa Burra. Al'ummun dai sun haɗa da Lungusa, Marke, Ruwan Ɗinya, Sabon Gida da kuma Gwandabi, waɗanda aka ce gadar da ta haɗe su a yanzu haka tana dab da karyewa.
Mun shiga Sumaila Local Government, mun shiga Albasu a jihar Kano ita ma, mun shiga Takai a jihar Kano, kafin mu shigo Birnin Kudu a jihar Jigawa, mu shigo karamar hukumar ta Ningi kafin mu ce muna son Bauchi. Dan ita ce hanya kaɗai da muke da ita da ta haɗa mu da headquarter karamar hukuma da birnin jihar mu ta Bauchi.
Wannan rashin kyawun yanayi da wannan titi na Ningi zuwa Bura ya kasance a ciki shine abin da aka bayyana a cikin wannan ƙudiri da cewa ya faru ne a sakamakon ambaliyar ruwa da ake fuskanta da kuma zaizayar ƙasa, al'amarin da yake buƙatar a magance shi cikin gaggawa idan aka yi la'akari da yawan ruwan samar da ake tsammani a damunar bana. Abdullahi Aminu ɗauke da rahoton.
Ta masu kallonmu, duka-duka iya labaran kenan da muke ɗauke kenan da su a wannan dare, sai dai kada ku manta kuna iya bibiyar labaran namu a shafukan sada zumunta na YouTube da kuma Facebook a koda yaushe. Sunana Hassan Rabiu Bello, kwana lafiya.